Mataki mataki ne, kuma na wani yakan fi na wani kima da daraja. A azumin da aka fi gwada tsoron Allah a ciki ya fi matsayi, ya fi daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cewar hikima ta wajabta azumi dama dan a samu taƙawa ne. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Yawwa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faman lam yastati fa alaihi bisawmi fa innahu lahu wija'un. Saboda haka shi azumi yana sa tsoron Allah, yana sa taƙawa. Idan kun duba ku ga yau da azahar da la'asar masallatan da ba ma a sallah mu'addalai za ku ga ana yi. Kuma wanda ba sa zuwa sallah a cikin jam'i za ku ga duk da su ake yin sallah. To yunwa tana gyara ɗan adam, Allah kuma ya san haka tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wato shi komai na Allah akwai hikima. To ya kamata a nisanci saɓe-saɓe saboda akwai abubuwan da suke raunata ladan azumi, akwai abubuwan nisanci abubuwa na shirme, abubuwan da ba za su amfani mu ba. Shirinka ma in kayi wato lada ake baka, bacci ma in kayi lada ake baka a watan Ramadan. Saboda haka ya fi kyau mutum ya kame, dan kamewar ba wai iya kamewa ga barin ci da sha ba, shine abin da hadisin yake nuna, ba wai a wato al-imsaku anil akli wa shurbi faqat huwa sawmu ba. A'a, dole ne a kame ga barin saɓe-saɓe, a kame ga barin yashashin zantuka marasa ma'ana, kai musu da musu. Wannan annabi sai ya ce kada mutum yayi. In mutum ya ce zai maka, zai shatama da kai ko zai yaƙi da kai ko zai faɗa da kai, to ka ce masa inni sa'imun, inni sa'imun, ni azumi nake, ni azumi nake. Abu na gaba shine wato tsadar rayuwa. Nasiha da za mu yi wa kanmu akan tsadar rayuwa. Shi Allah shine zamani, kuma Allah shine mai sa farashi. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Galas si'iru ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasa'ir lana. Sahabbai suka ce ya rasulullah, farashi ya tashi na kayayyaki. Ya rasulullah, kai mana control price, komai ka fito ka ce ga yadda za a sai da shi. Manzo Allah sai ce inna Allah huwal musairu. Yace Allah shine mai sa farashi. Yace ina so in bar duniyan nan ba haƙƙin kowa a kaina, da haka ba zan sa farashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa farashi ba, ya ce Allah ne mai sa farashi. To tunda haka ne, Allah ne mai sa farashi tabaraka wa ta'ala. Su wayannan 'yan kasuwa mazahari ne na aikin, amma haƙiƙar mai aikin Allah ne, sai dai su ta cikinsu ake bayyanar da aikin. Wannan kuma ba bakin ɗinsu muke ce musu su ci gaba da tsawwala wa mutane ba. Su ma ɗin in aka fitar da aikin ta cikinsu, to sakamakon ba za su fasa gani ba. Su ma Allah yana zare albarkar su, kuma ribar da wannan kuɗin da waye sai zama ba albarka, sai zama ba a more su ba, sai zama ba a amfane su ba. To harka ta farashi, kakka taɓa tsammanin shinkafa wai za ta da 10,000 ko shinkafa za ta da 20,000. Ta tafi, ta tafi kenan. Shine gaskiyar magana. Abinda za a yi kawai, yaya za ka yi ka ci shinkafa kai, shine abin da ya fi muhimmanci. Ba wai ya za a yi shinkafa ta da 10,000 ko 20,000 ba. Kullum ka zauna ka ƙare lokacin ka kan tattaunawar abun da ba zai yiwu ba. An fahimta? Saboda haka abin da ya fi muhimmanci, ya za a yi ka samu shinkafa ka ci ko ta kai miliyan 1. Wani bawan Allah aka ce masa farashin kaya ya tashi, ya ce ya dama a gurin Allah muke nema mu, ba gurin halitta ba. Saboda haka kuma ko ta kai dinare kaza, ya ce sai mun ci abincin, sai mun ci. Wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Saboda haka akwai yadda shi haƙiƙar tsada ita ce babu. In ka tsaya tsaye kai tunani, za ka gane babu ita ce haƙiƙar tsada. Duk abin da ka fi ƙarfinsa za ka iya siya, kai ba wani tsada a gunka. Ko? Yanzu wanda duk suke masu iko, duk wannan abin da ake ji ana cewa ai kaza ya tsada, kaza ya tsada, Su dai kawai ji suke, sai dai su taya mutane, amma su wannan sun wuce, ba ta wannan suke yi ba. To yaya za ka yi a duk yadda farashi ya kai, abin da za a ci, za a sha, za a yi sutura, za a yi buƙatu, Allah ya hore maka ka yi? Kai wannan ya fi muhimmanci da ka zauna kai ta ɓata lokaci kan tattaunawa kan yaya za a ce wai kaya su sako, ko a ce 'yan kasuwa su sauke, ko a ce kai abin Allah ya ɗaura kan kowa. Ita gwamnati Allah ya ɗaure kanta, ta rasa daga ina matsalar take. Su ma 'yan kasuwan kuka suke, su ma suna kowa aka je gunsa sai ya tafi wani wajen wani, sai ya ce ai dala ce, sai wannan ya ce a ai kaza ne, a ai mu kaza aka yi mana. Sai ka ji kowa yana fasin, wannan ya harbo wannan matsalar, wannan ya harbo wannan, wannan ya harbo, kuma kowa in ka ji jawabansa sai ka ji za ka yadda da shi, sai ka rasa to waye mai matsala. To kawai a koma ga Allah, wa tubu ila Allah jami'an